Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban labarinku na Karuwar Dubai. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu ko ba ku yi mana subscribe ba, ku daure ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, masu sauraro. Hannunsa ya ɗora a bakinta ya ci gaba da tsotse ta, can gefe kuma wayarta tana ta ƙara. Ringing ɗin ne ya sa ta fara ture shi, saboda mutane biyu masu muhimmanci a rayuwarta su ne suke da wannan taken, daga addanta sai Papa. Ƙin sakinta tana ture shi yana ƙoƙarin cire ɗan tofin jikinta. Wayar ta sake shigowa a karo na uku, ta tattara ƙarfinta da ƙoƙarinta na son ta ga ta ture shi, amma ta kasa. Daidai lokacin da ya samu nasarar cire ɗan tofin nata, ya fara wasa da headquarter ɗinta yana wata ajiyar zuciya. Duk inda jarababben namiji yake, Tahir ya wuce nan, inda zai yi ido biyu da balbo ɗinta gaba ɗaya fita yake daga hayyacinsa, saboda masifar wutar ƙaunarta da sha'awarta da ke addabarsa. Zara boxers ɗinsa ya seta antenna ɗinsa ya fara shigarta a hankali, tana kuka tana ture shi. Amma ina, babu ƙarfi, haka nan ta ji wayarta tana ringing amma babu halin ɗagawa. An taya mata antenna ɗinsa kawai yake yana surkuɗarta ta ko'ina. A wannan gaɓar ta daina jin daɗin komai, sai dai kawai don babu yadda za ta yi ne. Da a ce wani ‘yanci ne da ita, da ya daina neman ta, amma bata ma isa ta faɗa ba, yanzu zai hayayyako mata da baƙaƙen maganganu, har ce mata yake shi bai taɓa ganin lalatacciyar zuri'a irin tasu ba. A ce uban da ya haife ka shine yake bata ƙwarin gwiwar karuwanci. Ya sha tambayar ta ko dai ba Papa ne ya haife ta ba ne. Ba ta iya ba shi amsa a duk lokacin da ya yi mata wannan magana, sai dai ya ga hawaye yana zuba a idonta. Kawai zuciyarta ce ba ta nutsu ta sanar da shi komai game da ita ba, da tuni ta faɗa masa. Yau kam ta ɗanɗana kuɗarta, ta ji a jikinta rabon da yi mata irin wannan hawan na gayya tun kafin ta samu cikin nan. Amma yau da ke ya so mugunta, sai da ya raba dare yana abu ɗaya, har su ma sai da ta yi saboda masifarsa. Kuka kuwa har sai da hawayenta ya kafe ƙaf ta koma na zuci. Tun tana tunanin zai saurara mata har sai da ta daina, ruwan jikinta ya kafe ƙaf, sai baƙar azaba da take ci ji take kamar ana hura mata wuta a cikinta. Hatta abin da ke cikinta wani curewa yake yana dunƙulewa saboda masifar Tahir. Tun ƙarfe 11 na dare bai samu kansa ba sai ƙarfe 2:30 na safe. Ya ɗaga ta tana ajiyar zuciya, ya nufi bathroom ya haɗa ruwa, ya dawo ya ɗauke ta cak ya saka ta a cikin ruwan tana yatsina fuska. Tana ajiyar zuciyar wahala. Shafa fuskar ta ya ce, "Ki yi haƙuri, idan na shiga gurin nan manta kaina nake wallahi. Na san a wannan lokacin ko sunana kika tambaye ni ba zan iya faɗa miki ba. Amma na san ke ma kin ji daɗi ai. Baby na ma ya ji daɗin ganawa da babansa." Ita dai ko kallonsa ba ta yi ba, sai ma lumshe idonta da ta yi har suka gama wankan, bai ƙara cewa da ita komai ba. Sai ƙare mata kallo da yake yana jin ninkin ƙaunarta na daɗa narkewa a zuciyarsa. Cikin sanyin murya ya ce, "Ina son ki, Habibatullah." Wayar ta ce ta sake ɗaukar ruri a karo na barkatai, ta aje tawul ɗin hannunta, gabanta na faɗuwa ta matsa ta ɗauki wayar, ganin lambar addanta ya sa ta neman guri ta zauna tare da ɗagawa cikin shauƙin ƙauna ta ce, "Ki yi haƙuri, mahaifiyata." Katse ta ta ji muryar ƙaninta Ibrahim ya yi da cewa, "Tun ɗazu adda ta ce a kira mata ke, tana son bar miki wasiya, amma baki ɗaga ba. Yaya Habi, adda ta mutu tana kiran sunanki, kuma ina da tabbacin baƙin cikinku ne ya zama ajalinta. Musamman ke da wata ta kira ta a waya ɗazu take faɗa mata cewa zaman dadiro kike yi da wani ɗan gwamna, har ma kina ɗauke da cikinsa tsoho." Tun da ya fara maganar bakinta da jikinta yake rawa, ta ce, Me ka ce, Ibrahim? Don Allah ka maimaita, ban fahimci komai ba." Katse ta yi a fusace ce, "Dama ya za a ki fahimta? Ai burinku kenan dama, Habi, da ku da Papa kun kashe mana mahaifiya. Zuciyarku ta yi sanyi, kun ji daɗi, ta bar muku duniyarku. Sai ku tsaya ku ji daɗinta. Abu ɗaya da ya sa na kira shi ne na sanar da ke kalmata ta ƙarshe a kanki. Kafin ruhin adda ya fita daga jikinta ta sanar da ni na faɗa miki, ki duk mai yiwuwa ki dawo ƙasarki. Ki nemi miji ki yi aure, sannan ki haɗa kan ‘yan uwanki mata Helen da Rita kuma ki sa su dawo. Ta roƙe ni akan na sanar da ke Kada ki ci gaba da aikata abin da za a ringa tashinta a kabarinta ana nuna mata mugun aikin da zuri'arta take yi a bayan ƙasa. Ƙit ya kashe wayar, ta saki baki, zuciyarta na bugawa da ƙarfi saboda mugun tashin hankalin da baki ba zai taɓa iya furta shi ba. Gaba ɗaya gaɓoɓinta rawa suke kamar ana buga mata gangi. Haka Tahir da ke wanka ya fito ya same ta. Yayyo kanta cikin firgici, amma kafin ya ƙaraso ta sulale ta faɗi saman gadon. Ya yi saurin taro ta, kawai ya ga jini na fita ta bakinta. Cikin mugun tashin hankali ya ɗago ta yana jijjiga ta yana kiran sunanta. Ta buɗe idonta a galabaice, ta shafa fuskarsa ta ce, "Adda, addana ta mutu, shi kenan, ba ni da sauran mai faɗa min gaskiya." Amai ne ya turnuƙo mata, ta fara ture shi tana jin yadda ƙirjinta yake wani mugun zafi. Zafi ta fara sheƙa amai. Tsoro ya cika zuciyar Tahir ganin zallar jini take amansa guda-guda. Ya ƙanƙame ta a ƙirjinsa yana danna mata ƙirjinta yana cewa, "Za ki mutu ki bar ni kike nufi Habi?" "A'a, ba zai yi ba. Ba za ki mutu ba, don Allah kada ki ce za ki mutu, ni ma mutuwa zan yi. Ki bari mu yi aure sai mu mutu tare. Jikinta yana wani mugun tsuma, hakan ne ya sa shi surarta ya fice da ita a guje, ya sa ta a mota ya nufi asibitin da suka taɓa kwanciya da ita. Cikin fitar hayyaci sai aman jini take. Ikon ilahi ne kawai ya kai su asibitin, ya sunkuce ta suka shiga ciki, ya kwantar da ita a saman wani gado. Ya je ya finciko wani likita ya kawo shi gaban gadon, kawai ya zube a gurin. Su ma sosai abin ya firgita su, suka tura ta suka nufi heart attack ward da ita. Suka fara ƙoƙarin ceto rayuwarta. Sun raba ranar kafin su samu numfashinta ya daidaita. Likitar ta fito ta tarar da shi a zaune ya haɗa kai da gwiwa. Yana ta sharar gumi yana duba agogo tun ƙarfe 3 na dare gashi har ƙarfe 1 na rana sannan suka fito. Tarasiya yana tambayar su yaya take, ya bebin, amma dai babu abin da ya same su ko. Share gumi likitar ta yi ta miƙa masa takardun hannunsa ta ce, "Akwai abin da yake damun matarka da take ɓoyewa wanda ya haifar mata da kumburin zuciya. Ya kamata ka bincika ka san matsalarta ku kawo ƙarshen, idan ba haka ba rayuwarta tana barazanar yankewa." Sakin baki yayi yana kallon likitan a sanye, zuciyarsa ta tafi tunanin matsalar da ke danƙare a zuciyar sahibar tasa. Shi kam wannan karan duk mai yiwuwa zai ya ga ya ji matsalar domin ya kawo koma ƙarshen menene, kos rashin ta rashin tashi rayuwar ne. Duk wani abu da aka rubuta masa sai da ya je ya nemo sa ya kawo, sannan ya tafi gida ya zube a falo yana tunanin ta inda zai fara tunkarar iyayensa da maganar haihuwar da za a yi masa. Baya son ɗauko dalar, sai ya je gabansu zai fi jin daɗin naɗa gamman ɗauka. Shi ma yini ya ba shi da lafiya saboda zuciyarsa ba ta da lafiya, ko abinci ya kasa ci sai ruwan ti kawai yake sha. Da ƙyar ya yi wanka ya koma asibitin, ya yi sa'a ya tarar da ita ta farka. Ya ajiye kayan hannunsa ya matsa gabanta da sauri ya rungume ta ya ce, "Sannu wafi, don Allah kada ki mutu ki bar ni, zuciyata ni ma gab take da bugawa." Lumshe idonta ta yi, wasu hawaye masu ɗumi suka zubo mata, ta ce cikin kasalalliyar wahalalliyar murya, "Shi kenan Tahir, addana ta mutu, shi kenan ta tafi ta bar mu, shi kenan ta bar wa duniya mu. Tahir, adda ta mutu da baƙin ciki na, ta mutu da baƙin cikin wannan ƙazamar rayuwar da nake yi." Sai yanzu ya fahimci abin da ya sabbaba mata ciwon, ya sake rungume ta cikin tsananin tausayinta da yake ji yana ratsa duk wata ƙofa ta shigar iskar jikinsa. Wasu hawaye masu zafi suka zubo masa suka sauka a kan dokin wuyanta. Ya ɗora haɓarsa cikin gashinta a hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji ƙan Adda Habi." Kuka ne ya sake ƙwace mata, ta rungume shi sosai ta ce, "Shi kenan fa na rasa ta har abada ko Tahir?" Shafa kanta ya ce, "Dukkanmu a haka muka zo, da ɗaiɗai kuma a haka za mu koma. Mu dai yi fatan kyakkyawan ƙarshe." Kukanta take yi mai ƙuntata zuciyar mai sauraro, ya yi rarrashin duniya ta ƙi yin shiru. A hankali ta ɗago ta ce masa, "Adda ta bar wasiya na koma Neja na yi aure Tahir. Ya zan yi da Papa da kullum yake cewa idan na dawo Neja sai ya tsine min?" Ɗago ta yi ya ce, "Me asalin abin da ya kawo rikicin jimurɗar da ke faruwa tsakaninki da mahaifinki? Na roƙe ki ba don kaina ba, don Allah da kuma darajar mahaifiyarki da ke kwance cikin ƙasa tana sauraron ki, ki faɗa min wani abu game da ki." Kwantar da kanta ta yi a ƙirjinsa ta ci gaba da rera kukanta ta ce, "Ba na son tuna komai game da ni Tahir.
Labari na ba shi da daɗin sauraro. Buɗaɗɗen labari ne mai wuyar warwara. Tahir, ni fa dama za ka sanya su yi min allurar da zan mutu, da na fi farin ciki fiye da rayuwar da zan yi a gaba, ta kunci da ban san adadinsa ba. Rufe mata baki ya ce, babu abin da ba zai wuce ba baby, don Allah ki sanar da ni, ina son taimakonki na mayar da ke gida. Hakan kuma ba zai taɓa faruwa ba har sai kin sanar da ni wace ce ki. Ajiyar zuciya ta ta ɗago manyan idanunta da suka kaɗa suka yi jajir ta ce, na yi maka alƙawarin zan sanar da kai abin da ka daɗe kana tambaya ta. Sake mayar da kanta ta yi ƙirjinsa ta ce, Hajara Liman Billire shi ne cikakken sunan mahaifiyata, amma muna kiranta da Adda. Mahaifinta shi ne limamin masallacin Juma'a na ƙauyen Billire, yaransa shida, huɗu maza biyu mata. Mahaifiyarmu mace ce kyakkyawar gaske mai cikar zati, hakan ya ja mata masoya daga lungu da saƙo na garuruwan Gombe. Abinka da 'ya'yan limamai, Hajara ba ta kula su sai sun nemi izini gurin mahaifinta. Ana haka wani mutumin Ganjuwa wanda ya kasance ƙabilar Tangali shi ma ya shigo cikin neman aurenta. Cikin ƙudurar Ubangiji da kuma rabo sai Allah ya cusa wa Hajar ƙaunar Delson Damuna Iro. Zuwansa na farko gidan liman da zummar neman aurenta. Sai liman ya kira shi ya sanar da shi ya yi haƙuri, babu aure tsakaninsa da Hajar. Ai kuwa Hajar ta shiga tashin hankali ita da masoyinta. Kullum cikin kuka take, shi kuma ya rinƙa zuge ta yana ƙara cusa mata ƙaunarsa a zuciyarta. Ita kuwa ta saki jiki, wutar ƙaunarsa sai ruruwa take a zuciyarta. A ɗabi'ar ƙauyukan da suke cakuɗin addinai ba wani abu ba ne don auratayya ta shiga tsakanin ahalil kitabu maza da mata musulmi. Duk abin da ya kasance haramtacce a jadawalin dokokin addininmu. Wannan dalilin ya sa liman ya kafe ya ce ba za a yi wannan abin kunyar da shi ba. Ƙarshe ma da ya ga Hajar tana ƙoƙarin bijire masa, sai ya zaɓa mata miji cikin almajiransa. Haka nan liman ya haɗa auren nan aka ganganta aka yi sa. Amma kuma sai zama ya ƙi daɗi. Duk wani haƙƙoƙi na aure Hajar ta hana Salihu mijin da liman mahaifinta ya zaɓa mata. Sai cin mutunci da tijara kullum cikin sulhu suke, amma idan ta koma gidan jiya za a koma. Da ƙyar Hajar ta iya yin wata 5 a gidan Salihu. Suka haɗa baki da Delson suka yi masa kuciya ya bar garin lokacin tana ɗauke da cikin wata 2. Ya akai ya akai ba a sani ba, wasu dai sun ce kwantar da shi suka yi. Tsayin sati 3 da ɓatan Salihu sai gashi ya aiko da takardar sakinta. Murna kamar Hajar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Hakanan ta yi idda a daddafe, Delson ya dawo sahun neman aurenta. Lokacin da ya dawo ya zo wa Hajar da albishir ɗin ya karɓi kalmar shahada, ta yi murna sosai. Hakan nan ya zo ya shiga cikin almajiran liman yana ɗaukar darasi. A gefe guda kuma yana gyara kansa gurin liman. Shi dai liman har lokacin zuciyarsa bata kwanta da Delson da ya koma Harun ba, amma kuma ya ga Hajar ta mutu a kansa. Har ta kai lokacin da ya kira ta yana yi mata nasiha akan aurenta da Harun. Ta fito ta ce masa ita fa yanzu ya ƙyale ta ta auri abin da take so. Hakanan ya ga abin zai zama matsala ya kira Harun ya faɗa masa ya kawo sadaki a ɗaura masa aure da Hajar. Cikin sati ɗaya aka yi bikin aka gama, amarya ta tare a gidanta. Farkon zaman Hajar da masoyinta Harun abin gwanin ƙyasawa, amma da zama ya fara nisa sai hali ya fara bambanta. Harun baya sallah, azumi ma sai ya ga dama yake yi. Harun bai damu da bawa Hajar abinci ba. Ana cikin wannan murɗaɗɗen zaman ne cikin da suka kwantar ya tashi. Nan fa sabuwar rigima ta tashi, ya ce shi fa sai dai a zubar da wannan cikin saboda baya ƙaunar duk abin da ya shafi Salihu. Ita kuma ta ce bai isa ba, ai shi ne ya ce su kwantar da shi tun farko. Shi kuwa ya hana ta abinci, sai dai ta yi sirfau da ɗaukau da wankau ta samu abin da za ta ci, har cikinta ya isa haihuwa. Cikin dare naƙuda ta kama ta, da ƙyar ya taso mata wata mata da suke haya tare, Kiristanci. Sunanta Alheri, ita ce ta karɓi haihuwar cikin hikima ta Ubangiji. Hajar ta haifo sunkuceciyar ‘yarta mace kyakkyawar gaske. Alheri ce ta yi wa Harun albishir na kyakkyawan yarinyar da suka haifa. Da farko kin zuwa ya, amma da ya ji ana ta zuzuta kyawun yarinyar sai ya zo ya ganta kamar ta ɗaya da Salihu, amma saboda idanunta da hancinta na Hajar ne sai kamar ta ɓuya, amma har kalar fatar yarinyar irin ta Salihu ce, wato chocolate color. Yana ganin yarinyar nan da nan Allah ya dasa masa ƙaunarta a zuciyarsa, ya ɗauke ta yi mata huɗuba da Anita. Nan fa Hajar ta yi tsalle ta dire ta ce ai ita Habibatullah sunan ‘yarta. Nan ma an samu rikici mai yawa kafin kowa ya samu sunan da zai ke kiran yarinyar da shi. Shi yana kirana da Anita, Addana tana kirana da Habibatullah.
Haka Adda take renona, ta ɗauki son duniya ta ɗora mu. Tun ina shan nono Adda take da tarin burika a kaina. Babban burinta shine na yi karatun addinin Musulunci mai zurfi, sannan na yi na boko. Watanni na 17 Adda ta haifi Ibrahim, wato Sunday, sunan da Papa yake kiransa da shi kenan. Tsakaninmu da Papa kullum ₦2 da ficika ce ni da Ibrahim. Ita ce abincin ranarmu, ita ce ta darenmu. Gashi kamar ya kafe Hajara ba ta iya faɗa wa kowa matsalarta. Sai dai ta yi surfau da kau wankau ta sama mana abin da za mu ci. Tahir, tun da nake a rayuwata, idan ka ɗauke kayan jarirantaka zan iya rantse maka ba a taɓa yi mana sabon ɗinki ba, sai dai a ba mu kunce mu saka. Wasu ma sun yi min yawa, haka zan ta binjin binjin a ciki. Gani masha Allah ta ko'ina Allah ya ƙare ni, bai yi min ƙirar wasa ba, amma babu kulawa. Duk da mahaifiyarmu tana iyakar bakin ƙoƙarinta, abin ne ya fi ƙarfinta, ci, sha, sutura, omon wanki, sabulun wanka, man shafawa duk Adda ke yi mana. A haka ta haifa Aishatu wato Helen, nan fa dangantaka ta fara tsami tsakanin Adda da Papa. Ta kai ta kawo Papa sai ya yi wata 2 yana cikin garin Gombe amma bai zo inda muke ba. Amma hakan ba zai sa idan ya zo Adda ta canza masa kallo ba. Gashi Allah ya yi wa Addanmu baiwar haihuwa, da ta tashi sake haihuwa sai ta biyu Fatima da Idris wato Rita da Jimson. Lokacin ina da shekaru 4, 'yar kyakkyawa da ni. Sanda na fara tasawa ne al'amura suka ƙara ƙuntata. Wani dare da ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwata, daren da na fara fahimtar me rayuwar gidanmu take cewa. Tahir, na fito tsakar gida fitsari ya kama ni, na shiga banɗaki na fito, kawai sai na tarar da Adda zaune kan kujera 'yar tsugunno tana ta rera kukanta. Nan na matsa gabanta na zauna na riƙo hannunta kawai sai na ji jikinta da zafi. Ina shirin yi mata magana na ga Papa ya fito rungume da wata mace a jikinsa. Yana shafa ta yana cewa, "Madam, yau kin yi shiga 3,000 zan baki." Mamaki ya kama ni da na ga ya sanya ƙafa ya hankaɗe Addana ya ce, "Sha sha sha, da kin ɗauka ni ɗan iska ne da zan tsaya ina wahalar sallah azumi sannan in sha wahala na tara dukiya a ce na yi zakka? To bari ki ji Hajar, wannan addinin naku na wahalallu ya yi min tsauri, ba zan iya ba, kuma giya da neman mata yanzu na fara. Hajar, ba ki da wani daɗi, ni'imar ki Habi ta kwashe, daga ganin wannan dindibisar yarinya ruwa za ta tara ba na wasa ba. Amma da ki abin naki son kai ne, ba ki ba wa ‘'ya'yana ba sai kika ba wa ‘'yar tsohon mijinki da mota ta niƙe shi. To ko ruwana da aka ɗiba aka wanke wannan yarinya idan ta girma sai ta biya ni da hannunta, saboda ni ba bawan wani shege ko shegiya ba ne." Ni dai sakin baki ne ban iya gane ko kalma ɗaya ba. Ina kallon su suka fice, Adda ta ɗago ta kalle ni ta ce, "Ki je ki kwanta Habibatullahi, kada ki makara zuwa makaranta, kin ga gobe akwai tahafis." Ban yi mata musu ba, na miƙe na je na kwanta, amma zuciyata cunkushe da tunanin abubuwa da yawa. Abun mamaki da na tashi da safe ban ga alamun wata damuwa a fuskar Adda ba. Tana ta aikinta, na ɗauki tsintsiya na yi mata shara, na yi wanke-wanke, na taso Fatima da Idris. Na yi musu wanka, na ja hannunsu za mu tafi tahafis. Amma sai na ji Papa ya kira ni da sunan da na tsana wato Anita. Babu yadda zan yi haka na juya na kalle shi ya ce, "Sake su don ubanki, ke dai da kika gaji wahala ki je ki, amma ‘'ya'yana ba za su yi wannan wahalar ba." Tatar kullun kunun da Adda take ta bari ta ce, "Wai da gaske kake mai gida ka yi ridda?" Ba tare da tunanin komai ba ya ce, "Ni dama ban musulunta ba, balle na yi ridda. Sani na yi wannan daƙiƙin uban naki mai ci da buguzun ba zai bani aurenki ba sai na yi masa basaja. Baki san wani abu ba, yanzu haka church guda ce a hannuna, saboda haka Helen, Sunday, Rita da Johnson ‘ya'yana ne, ba na buƙatar ki ƙara danganta su da addininki." Duk da ba komai nake fahimta ba, amma kalaman na ƙarshe sun fi komai girgiza ni. Ina tsaye kamar da shi ya zo ya janye ƙannan nawa ya mayar da su ciki, ni kuma Adda ta kalle ni ta ce, "Je ki makarantar ki, kin ji Habibatullahi." Haka nan na tafi tahafis ɗin ni kaɗai. Tun daga wannan ranar su Aisha suka daina zuwa makarantar Islamiyya. Sai dai Adda ta koya musu, ana haka sai Dalson ya tsiro da wata tsiya wai lallai sai Adda ta ringa bin sa church. Ita kuma ta ce Allah ya kashe ta ba za ta ba, nan fa dangantaka ta fara tsami. Kullum sai Delson ya yi wa Adda dukan mutuwa, sannan ya je ya shawo giyarsa, ya zo ya ta sheƙa mata amai, haka nan za ta wanke kuma ya cibge ta. To, masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Karuwar Dubai, wanda yake zuwar muku a wannan tashar tamu mai albarka. Muna godiya masu sauraro.